Kash, wasu abubuwa guda biyu rak da za su hana Abba Kabir Yusuf zama gwamnan jihar Kano, jagoran APC ya magantu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Ahmadu Haruna Ɗanzago yana ganin yaudarar kai ne cewa jam'iyyar APC za ta zarce a jihar Kano, duk da yana cikin 'yan jam'iyyar APC, da wahala a fasa rantsar da Abba Kabir Yusuf. Ambasada Ɗanzago ya ce mutuwa ko juyin mulki kaɗai ne za su hana NNPP kafa gwamnati a shekarar 2023. Ahmadu Haruna Ɗanzago, wanda yana cikin jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano, ya faɗakar da mutanensa da cewa su zama wayayyu. A wata zantawa da ya da gidan rediyon Nasara FM, ɗan siyasar ya ce yaudarar kai ne kurum a riƙa tunanin APC za ta zarce a kan mulki a Kano. Ambasada Ahmadu Haruna Ɗanzago ya nuna babu ta yadda za a fasa rantsar da Abba Kabir Yusuf a naɗa Nasiru Yusuf Gawuna a madadinsa. A matsayinsa na gogagge, Ɗanzago ya ce ana neman mai da 'ya'yan APC jahilai, wawaye ko daƙiƙai, har ma yana neman zama musu abin kunya. Jagoran na APC yake cewa dokar ƙasar nan da tsarin mulki sun ce bayan kwanaki 7 da ayyana zaɓe, duk wanda bai gamsu ba ya garzaya kotu. An rahoto Ɗanzago yana cewa in dai ba kotun ƙoli ba ce za ta ruguza nasarar NNPP, babu yadda za a warware rantsar da Abba Kabir Yusuf da za a yi. Tunda an yi zaɓe kuma an ba da takardar shaidar nasara, ana jiran rantsuwa. Muna da hankali, mu ba jahilai ba ne. Abinda za su hana a rantsar da Abba a Kano, ko dai ya mutu ko kuma juyin mulki aka yi a Najeriya aka jingine tsarin mulkin. Idan Allah ya karɓi kwanansa, dama ɗan adam ne shi, kuma duk mai rai mamaci ne. Amma ina tabbatar maka ba a yin kantoma a gwamna, sai dai idan an kafa gwamnatin riko na gaggawa. Ita ma watanni 6 ake yi, amma idan an yi zaɓe babu wata ƙarya da za a yi wa mutane cewa ba za a rantsar da shi ba. Duk wanda ya faɗi haka ɗayan biyu ne, ko dai hankalinsa ba cikakke ba ne ko kuma ba shi da ilimin zamani da na addini da sanin rayuwa. A cewar ɗan siyasar, na ukun da zai ce Nasiru Gawuna zai gaji Abdullahi Ganduje shine wanda bai san abin da ake kira da demokuraɗiyya ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.